Wa masu albarka, barkanmu da wannan lokaci, kuma dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah da ya azarta mu da rayuwa muka halarci yinin yau. Bayan mun mutu jiya, muna fatan kaiwa gobe, Allah kuma ya sada mu da alkhairi. Wato yana da kyau mu yi amfani da wannan dama da muka samu ta rayuwa da lafiya, domin a halin yanzu wani na can asibiti kwance ana kulawa da shi, ko ƴan uwan shi ko kuma jami'an kiwon lafiya. Wani kuma a halin da ake ciki yanzu ana can ana tona rami inda za a sanya shi. Kai ko kana da sauran rayuwa, za ka yi sadaka, za ka yi tasbihi, za ka sada zumunci, za kuma ka faɗi maganganu wanda suka zama na alkhairi ne. Ya ka ɗan uwa, yana da kyau ka zama ɗaya daga cikin manya-manyan mashahuran musulman da suka zama masu falala. Domin kuwa wata rana an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani musulmi ne ya fi sauran musulmai, sai yake ce masahabbai, ai mutumin da ya fi sauran musulmai shine wanda sauran musulmai suka kuɓuta daga sharrin hannunsa da kuma harshensa. Wato hannunka ba zai biga ba ko ya ja ko ya taimaka ko ya ɗauki kayan wani ko ya taɓa wani abu wanda zai jaza dalilin wannan aikin da hannunka zai yi waɗansu za su cutu, ko kuma ya zama harshenka ya girbo waɗansu abubuwa da za su ci mutunci ko zagi ko yarfe ko ƙazahi ko shaidar zur ga wani, ko da kuwa magana ce ta banza da mutum zai yi wani ya je bai ji daɗi ba. Domin kuwa ita magana tana siffanta mai ta game da manzon Allah ya faɗa. Kuma mu sani da hannu da harshe suna ɗaya daga cikin abubuwa guda bakwai da Allah subhanahu wataala ya ba ɗan adam ajiye su a cikin jiki. Wanda na farko, ƙawahuwanka, kada ka bari su kai ka inda za ka saɓa ma Ubangiji, face inda za ka samu rahama ta duniya ko kuma rahama ta lahira. Hannuwanka kar ka bari su cuci kowa in one way or the other, ma'ana ta kowane ɓangare. Haka kuma farjin mutum kada ka sanya shi face inda ka biya sadaki ko kuma inda aka biya sadaki a kai. Haka kuma ciki, kakai da ka ɗura mashi abin da ya zama haramun ne. Bakinka ko kuma in ce harshenka, duk sadda ka ɗaga baki to ka faɗi abin da ya zama alkhairi ne ko kai shiru. Haka kunnen ka ya riƙa jiye maka alkhairi, irin maganganu na alkhairi. Haka kuma idan ka ya riƙa gani maka alkhairi. Waɗannan abubuwa ne guda bakwai gabbai da Allah ya ajiye wa mutum a cikin jikinsa, wanda kuma amana ce, kuma zai tambaye ka akan yadda ka gudanar da su. Muhalli shahid na wannan magana, harshe da hannuwa. Mu faɗi alkhairi ko mai shiru in mun yi imani da Allah. Imani da Allah kau ya isa ya ce a yi, shi ya cancanta da bauta, shi ke da doka da hukunci da shari'a. Kuma in ka yi imani da ranar lahira, akwai hisabi, gwargwadon abin da ka aikata, gwargwadon abin da za ka samu. Muna fatan Allah ya ƙara mu rayuwar mu albarka, Allah ya samu dace. Assalamu alaikum.